صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Talata, 23 ga watan Ramadan. Hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1445, wanda ya daidai da 2 ga watan 4, miladiya 2024 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi ya jaddada rahama a gare shi, wanda ke nan ƙofar Gayan a cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Muna haɗuwa a munasabar wannan wata mai albarka, watan Ramadan, inda muke sauraren karatu daga Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Kuma karatunmu jiya mun kwana ne a aya ta 64 ko? Haka ne? Yau za mu tashi daga kan aya ta 65 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم، لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة، وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده،
Idan za ka tsaya a Taura.
أفلا تعقلون.
Wa ma unzilat.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة، وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده، أفلا تعقلون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ahlal kitabi, ya ku Ahlul kitabi, lima tuhajjuna fi Ibrahima, dan me kuke musu da jayayya akan al'amarin Annabi Ibrahim, wa ma unzilatit tauratu wal injilu illa min ba'di, bayan ku at-taura da injila ba a saukar da su ba sai bayan wucewar Annabi Ibrahim da ma lokaci mai tsawo. Afala ta'qilun, yanzu ba za ku dawo hayyacinku ku hankalta ku gane abin da kuke yi ba daidai ba ne ba? Malaman tafsiri suka ce wannan ayar ta sauka ne bayan Yahudawa sun ce Annabi Ibrahim nasu ne, Kiristoci su kuma suka zo suka ce Annabi Ibrahim nasu ne. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan ayar domin ya kafa musu hujja. Ya ahlal kitabi, a nan wurin waɗanda ake nufi da ahlul kitab su ne Yahudu da Nasara, kuma an sifanta su ne su kaɗai ake ce ma ahlul kitabi, domin su kaɗai ne waɗanda suka rage masu da'awar cewa suna bautawa Allah Maɗaukakin Sarki da wani addini wanda Allah ya saukar da littafi ga annabi ko manzo na wannan shari'a ɗin. Yahudawa suna cewa suna yin aiki da littafin Attaura. Kiristoci suna cewa suna yin aiki ne su da littafin Injila. Don haka su kaɗai ne suka rage Ahlul kitabi wanda ake ganin raguwan wani ɓangare na littafin nasu wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar, wanda wannan kuma shine ya ci gaba da wanzuwa har zuwa lokacin da aka aiko manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Shi yasa ake kiransu Ahlul kitabi. Su suna cewa ne suna yin aiki da Attaura. Har yanzu akwai abin da ake kira Attaura, Bible Old Testament. Old Testament ɗin nan ai Attaura ne ko? Sannan Bible New Testament ɗin shi kuma Injila ne. An gane? Bayan wannan Allah ya saukar da littafai da yawa waɗanda ya ambata bayan Attaura da Injila. Ya ambaci Zabura, ba ka jin shi ko a ina. An gani? Ya ambaci Suhufu Ibrahim wa Musa, ba ka jin su ko a ina. Wanda kake ji ɗin kenan cikin littattafan da suka gabata daga Attaura sai Injila. Shi yasa masu cewa suna bin bauta, tsarin bauta da ya zo a cikin Attaura, sai ake kiransu ahlu kitab. Masu cewa suna bin tsarin bauta da ya zo a cikin Injila, su ma sai ake kiransu ahlu kitab. An gane? Mu kuma sai ake kiranmu musulmi. An gane? Allah ya datar da mu. To da Allah ya ce bayan ya kira su da wannan sifa, ya ahlal kitabi, ya ce lima tuhajjuna fi Ibrahima. Malamai suka ce wannan tambaya ce ta inkari, rashin gamsuwa da rashin yarda, tambaya ce ta musu. An gane? Lima tuhajjuna, me yasa kuke jayayya, kuke husuma, kuke ja'in ja fi Ibrahima, cikin al'amarin Annabi Ibrahim da kuma halin Annabi Ibrahim da addinin Annabi Ibrahim? An gane? Na ruwanku da al'amarin Annabi Ibrahim da halinsa da addininsa? Ku zo kuna jayayya kuna cewa shi naku ne, wannan su ce nasu ne. Yahudawa suka ce Annabi Ibrahim bai Yahude ne, wai haka suka ce. Kiristoci suka ce a'a, Annabi Ibrahim Kirista ne. An gane? Saɓani suka yi, saɓanin guda biyu. Na farko, sun yi da'awar cewa su suna kan addini da tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Yahudawa suka ce nahnu ala millati Ibrahim. Nasara su ma suka ce nahnu ala millati Ibrahim. Kun ji na farko? Suka ce dukansu akan tafarkin Annabi Ibrahim suke. Zance na biyu, Yahudawa suke ce ai Annabi Ibrahim ba Yahude ne, akan addinin Yahudanci yake. Nasara suka ce a'a, Annabi Ibrahim Kirista ne, akan addinin Kiristanci yake. An gane?
Kun ga wannan fuskar ta biyu akasin fuska ta farko ce ko? Domin fuska ta farko suna da'awar cewa su ne akan addinin Annabi Ibrahim. Sifa a wannan ta biyun kuma suna cewa Annabi Ibrahim ne akan addininsu. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Shine sai Allah ya zarge su. Ya ce, haba ya ku Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, me yasa kuke jayayya da husuma akan al'amarin Annabi Ibrahim da addininsa? Har kuna cewa waɗannan su ce a addinin akan addininmu yake, waɗannan su ce akan addininmu yake. An gane jama'a? Ko kuma wasu su ce a'a mu ne akan addininsa, kuma waɗancan ku ce a'a mu ne akan addininsa. To yaya za a yi Annabi Ibrahim ya zama akan addininku bayan attaura da aka saukar Yahudawa suke da'awar shine littafin da suke bautawa Allah da shi? Injila da aka saukarwa Annabi Isa, Kiristoci suke da'awar wannan littafin shine littafin da suke bautawa Allah da shi. Dukansu ba a saukar da su ba sai bayan mutuwan Annabi Ibrahim da tsawon lokaci. To ya aka yi Annabi Ibrahim ya zama akan addinin ku ɗin? Idan sun ce Yahudawa sun ce Annabi Ibrahim akan addinin Yahudanci yake, da attaura ya aiki kenan. To yayi rayuwar shi ya gama ba a saukar da attaura ba. Idan Kiristoci sun ce Annabi Ibrahim akan addinin su yake, to da Injila ya aiki kenan. Bayan kuma yayi rayuwarsa gaba ɗaya ya gama ba a saukar da Injila ba. Wannan da'awar ta watse ko ba ta watse ba? Ɗaya ke. Idan mun ɗauki ɗaya fuskar, fuska ta biyun da suka ce a'a su ne akan addininsa. An gane? An gane kuwa? Idan aka ce shi ne akan addininsu, sai a ce ai da wannan littafi suka yi aiki, shi ko an saukar da littafin ne bayan ya mutu. To yanzu idan mutum ya ce a'a mu ne akan addinin shi, ya za ka yi mai inkari? Yadda inkarin zai kasance shi ne, idan ku ne akan addininsa, to Annabi Ibrahim wani littafin ya zo da shi, attaura ko Injila? Dan dai ku kun ce da attaura kuke ibada, Yahudu. Nasara kun ce da Injila kuke ibada. To wanne ne cikin biyun Annabi Ibrahim ya zo da shi? Akwai shi? Babu. Kenan tunda an saukar da attaura, an saukar da Injila ne bayan rasuwar Annabi Ibrahim, babu yadda za a yi a ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne ko ba Nasari. An gane? Kuma tunda Annabi Ibrahim ya zo ya yi rayuwan shi ya ƙare, a lokacin shi ba a san attaura da Injila ba, babu yadda za a yi a ce Annabi Ibrahim akan addinin Yahudanci yake ko akan addinin Kiristanci. An gane jama'a? Annabi Ibrahim yana da tasa shari'ar ta musamman da Allah ya saukar masa. Haka Allah ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowanne al'umma daga cikin al'umman nan ku kanku, kowanne al'umma mun saukar musu da tsarin rayuwarsu da kuma tsarin shari'a yadda za su bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. An gane jama'a? Kenan wannan abin da suke faɗa, ko shakka babu wata magana ce da suke yin ta a matsayin shaci faɗi, wacce ba ta da hujja ko makama ko asali. Shi yasa sai Allah ya ce afala taqilun, shin ba ku da hankali ne? Ba kwa dawo cikin hankalinku ba? To wai shi hankali ɗin nan guda nawa ne a duniya? Eh? Na'am? Guda nawa? Ɗaya.
Kun yadda hankali guda ɗaya ne? Eh? To ni ban yadda ba. Eh? Hankali iri biyu ne, ba iri ɗaya ba ne. Akwai aqlu rushdin, akwai aqlu idrakin. Aqlu idrakin shine hankali wanda zaka gane wannan da daɗi, wannan ba daɗi. Wannan zaka iya amfani da shi, wannan ba zaka iya amfani da shi. Wannan zai taimake ka a duniyance, wannan ba zai taimake ka ba. Aqlu idrakin kenan. Wanda idan ko irin wannan ne har dabbobi ma suna da shi. Eh? Dan zaka kawo wa dabba abinci ta sunsuna ta tashi ta tafi abinta bana ci. Haka ne? Yana faruwa ko baya faruwa? Eh? To me yasa ta sunsuna kuma ta kici? Ba ta buƙata, tana da hankalin da za ta riski cewa wannan ba abin da take buƙata ba ne ba kenan. Ko ba ta da shi? Eh? Wannan shi malamai suke kira aqlu idrakin. Akwai kuma aqlu rushdin, hankali na shari'a, na gane abin da zai yi amfani kuma a iya ɗauka a yi amfani da shi a mora, da kuma gane abin da zai cutar kuma a yi watsi da shi domin a kuɓuta daga cutarwarsa. An gane jama'a? Shi aqlul idraki a nan ne Allah Maɗaukakin sarki yake ɗora taklifi. Aqlu ar-rushdi a nan ne Allah Maɗaukakin sarki yake ɗora tasrifi, tasarrufi. Idan mutum ya kai matakin balaga to ya samu aqlu idrakin. Don haka duka wani yi ko bari da Allah ya ɗora wa mutane ya hau kansa. An gane? An gane jama'a? Idan ya kai matakin balaga, ba mahaukaci ba ne, ba sahuhu ba ne, to shi kenan ya samu aqlu taklifin. Amma idan aka wannan shi yake, shi zai sa tunda ya balaga a matsayin shi na maraya ya girma, a ɗauki dukiyarsa a bashi? Eh? Eh? Haka Allah ya ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha. Ku gwada marayu, ku jaraba su, ku musu jarabawa, ku riƙe dukiyarsu, ku riƙa gudanar musu da ita, kuna kula da su da ita. Hatta idza balagun nikaha, in suka balaga suka isa aure. An gane? Sai ce fa in anastum minhum rushdan, in kuka tsinkayi natsuwa, kamun kai da hankali na rushdin a tare da su, fadfa'u ilaihim amwalahum, ku ɗauki dukiyarsu ku ba su kayansu. Kenan wani zaka gan shi ƙato ne amma kuma mene, bai da hankali, wawa ne. Shi yasa Allah ya ce wala tusufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Kar ku ɗauki dukiyarku da Allah ya sa ku a matsayin amanan wanda za su riƙa su kula da wannan dukiyar. Kar ku ɗauki wannan dukiyar ku ba wawaye. An gane jama'a? Shi kuma wawa shine wanda bai da aqlu rushdin. Domin aqlu rushdin shine mahallu tasarruf. In ka bar shi in ka bashi a yau, in za ka bashi naira miliyan 10 a yau, zai je ya dawo bai kulla komai ba, kuma gobe zo ya sa maka ido a bashi.
An gane wawa ko? Ko ba gane ba? Man la yuhsinu tasarruf, bai iya tsarin gudanarwa yadda zai amfani kansa ya mori abin da Allah ya bashi ba. To yanzu wannan a kira shi mahaukaci? Eh, ba mahaukaci ba ne, amma kuma a babin tasarrufi shi ba rashidi ba ne. Yaka ga wani ya girma, amma kuma ana nan ana mishi umarni da hannu. A kayan shi ma ba za a yarda bar masa don ya gudanar ba, don zai bata. Haka ne? To idan muka fahimci wannan jama'a, to sai mu dawo kan ayar da Allah ya ce afala ta'qilu, shin ba kwa dawo ku yi hankali ba? Aqlu idrakin ake magana a nan ko aqlu tasarrufin, aqlu rushdin? Eh, aqlu mene? Aqlu rushdin. Ana tare. Ba ana nufin mahaukata ba ne. Turawa wa ya kai su sanin yadda za a gudanar da a samu duniya, amma suna da aqlu rushdin? Me suke da shi? Eh, aqlu idrakin shi suke da shi, amma wanda kuma shine aqlu taklifin. An ba su hankali na idraki, shi yasa duk abin da aka yi umarni da shi aka ce su ma an musu umarni, kuma su da ba sa yi sai Allah ya tambaye su dan me ba su yi ba. Yanzu ƙaramin yaro dan bai sallah ba Allah zai kama shi da laifi? Shi ko babba arne da bai sallah ba sai Allah ya tambaye shi. Kaga akwai taklifi a kansa kenan. Amma me suka rasa? Aqlu rushdi, wanda zai datar da su su tasarrufi yadda ya kamata, abin da zai amfane su su aikata shi, abin da zai cuce su su nesance shi. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Anan Allah madaukakin sarki ya ce afala ta'qilun, yanzu ku ba kwa zama masu hankali ba. Wanda bai iya tasarrufi ba sai a ce mishi mene? Mahaukaci. An gane? Wannan kuma mahaukaci ana kiran shi mara hankali. Haka ne? Mahaukaci ma ana kiran shi mara hankali ko ba a kiransa haka? Duk da cewa yana da aqlu idrakin, ko? Ba daɗi karin magananku na Hausawa, wai mene? Ma to ya aka ya gane ba daɗi? Ashe yana da aqlu idrakin, aqlu tasarrufin ne ya ƙwace mishi. An gane jama'a? Wannan kenan. Idan muka kalli wannan, Allah ya mayar da su ba su da hankali, aqlu rushdin ba su da shi. To su je su samo shi, su dawo hayyacinsu, su daina faɗan abin da yake a hankalce ma ba mai yiwuwa ba ne. Annabi Ibrahim an yi shi ya wuce tsab, ya bar duniya da ƙarnoni masu tarin yawa, sannan Annabi Musa ya zo. Don me Yahudawa za su riƙa cewa wai Annabi Ibrahim akan addinin su yake, ko su ne akan addinin Annabi Ibrahim? Ba haka ba ne. Haka su ma Kiristoci abin da suke faɗa ba haka ba ne. Kuma idan muka kalli wannan ayar, za mu ga akwai ɗimbin fa'idoji masu yawa. Daga cikin fa'idoji, mun ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya muzanta Ahlul kitabi saboda suna yin jayayya da musu akan al'amarin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wannan ya ce namu ne, wannan ya ce namu ne. Allah ya muzanta su akan haka don ƙarya suke yi. Fa'ida ta biyu, mun ji ɗaukakar matsayin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya wanzar mishi da yabo, ambato mai kyau a duniya. Kowace al'umma, kowane addini suka zo sai su ce suna Annabi Ibrahim ne. Ko? Allah ya cika alkawarin da ya masa. Akwai ayoyi Daga cikin ayoyin akwai ayar suratu Maryam, falamma tazalahum wama ya'buduna min dunillahi wa habna lahu ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya, sai ce wa wahabna lahum min rahmatina wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Yayin da Annabi Ibrahim ya kaurace wa dukkan abin da mahaifinsa da mutanensa suke bauta musu na gumaka koma bayan Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya ce sai muka yi martukuici, muka bashi Annabi Ishaq, muka kuma bashi Annabi Yaqub. Da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub muka sanya su dukansu su biyun suka zama annabawa ne. Sannan muka yi musu baiwa dukansu na lisana sidqin aliyya. Malamai suka ce lisanu sidqin aliyya shine dukkan harshen da zai buɗe baki, zai buɗe baki ne ya faɗi alkhairi zuwa gare ku. An gane? Cikin ɗaukaka, mutuntawa da girmamawa haka ake ambatonku. Mun ga wani ɓangare na wannan a wannan ayar ko? Ta yadda Yahudawa da Kiristoci suka riƙa yin jayayya da wanda ba su ba, ana ja'in ja, wannan yana Annabi Ibrahim nawa ne, wannan yana Annabi Ibrahim nawa ne. An gane wannan jama'a? Allah ya datar da mu. Wannan yana nuna ɗaukakar matsayin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Fa'ida ta uku, a wannan ayar za mu gane cewa ashe idan an zo maganan shari'a ba a yin watsi da hankali. An gane? Hankali yana da rana ko da a al'amarin shari'a ne. Dan Allah ya ce lima tuhajjuna fi Ibrahima wama unzilatit tawratu wal injilu illa min ba'di. Kaga wannan bayani ne na hankali akai musu. Ku Ahlul kitabi, me yasa kuke jayayya akan al'amarin Annabi Ibrahim? To da attauran da ku Yahuda kuke cewa shine littafin ku, da injilan da ku Kiristoci kuke cewa shine littafin ku, duka ba a saukar da su ba sai bayan wucewan Annabi Ibrahim da karnoni masu yawa. Ta yaya aka yi Annabi Ibrahim ya zama a addininku ko ku kuka zama a addininsa? Yanzu a hankalce wannan zai ɗauka? Za a ɗauka? Eh? An yi mutum misali ya mutu da shekara 20, yau kuma sai aka haifi wani jariri, sai aka ce ai ɗan wurin wancan ɗin ne wanda ya mutu shekara 20 baya. Ai ba wani abun mamaki a ciki. Ko? Na? Yawwa. Dama ina so in gani ne wai ana tare? Ka san in ba a tare kana cewa ai ba wani abun mamaki, sai ce Don ka sai to magana sai ka faɗi akasinta ka gani? Wai ana bibiye da kai ko ana tare? Na fahimci ana tare. To irin wannan a hankalce kai ba nasi aka baka ba, amma ka san wannan ƙarya ne. Me ya ƙaryata maka wannan ɗin? Hankalinka da kai amfani da shi. An gane? To idan ku har haka ne, ashe a shari'a bayan nasi kuma ana so a yi amfani a yi hankali, a yi aiki da hankali. An gane jama'a? Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce afala taqilun, ba kwa yi amfani da hankalinku ku gane ba? Allah ya datar da mu. A ƙarƙashin wannan fa'idar to akwai fa'idoji. Ga fa'ida ta huɗu: baya yiwuwa a yi watsi da muhimmancin hankali wurin kafa hujja da dalili a shari'a, kamar yadda kuma baya halasta ya zama dukkan dogaronka gaba ɗaya akan hankali ne. A jingina da dogaronka a addini ya zama akan nasi ne, amma kuma bayan nasi ɗin kai aiki da hankalinka. An gane? Hadisi ya zo daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Ya ce istafti qalbaka walau aftaka an-nas wa aftauk. Ka nemi fatawar zuciyarka, ko da mutane sun baka fatawa, sun ƙara sun baka fatawa, to tsaya natsu ka tunani akai, kai ma kai aiki da hankalinka. An gane? Wasu abubuwan inda ana yin aiki da hankali ma da ba a kai gare su ba. Inda za a yi aiki da hankali, Allah ya ce shi ɗin ma in za ka kira shi, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Ku kira Ubangijinku, ku bauta masa, kuna masu kaskantar da kai, kuma kuna masu kiransa khufiyatan, a ɓoye a natse. An gane? To ta yaya za a ce kuma kiɗa yana cikin aikin harkan da za a nemi lada da shi a wurin Allah? Yanzu hankali zai ɗauki wannan? Ta yaya za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yana koyar da kyawawan ɗabi'u da kyawawan ayyuka, ya zo yana hana aikata miyagun ɗabi'u da miyagun ayyuka, sannan kuma a ce wai akwai wani lokaci da za a cakuɗa maza da mata, a kawo ganguna, ana kiɗa, ana taɓe, ana rawa, a zaga gari? Yanzu a hankalce wannan yayi kama da abin da annabi zai zo da shi? Mun gane? Irin wannan idan kana yin amfani da hankalinka ma sai ka gane cewa wallahi wani abin ba za a yi ba. Shi yasa wani abin an yi sai kai shiru ka ce to wai su mutanen ina hankalinsa yake zuwa ne? An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Mu fahimci wannan gabar da kyau. Ba a yin watsi da muhimmancin hankali wurin gane nasoshi, sannan ba a kuma dogara da hankali 100% wurin yin hukunci na shari'a ai watsi da nasi. Wanda ya yi amfani da hankali gaba ɗaya, to dama sunan shi al'aqlu. Kuma aka ce al'aqlu ɗauri kenan, zai je ya samu kanshi a ƙarshe ya kai kanshi wani kwana ko saƙo, ya ɗaura kanshi inda ba zai iya kwancewa ba wallahi. In dai hankali za ka riƙa amfani da shi ba nassi ba. An gane? Wanda kuma ya ce shi a'a, zallan nassi ba hankali a ciki, to ko shakka babu shi ma za a zo kwanar da a nan za a aje shi ya kasa motsi. An gane? Domin duk irin su ƙiyasi ɗin nan amfani da hankali ne yasa ake yin ƙiyasi. Kuma Allah ya saukar da wannan shari'ar ta zama dawwamammar shari'a har tashin alkiyama. Kuma Allah ya gama saukar da wahayi gaba ɗaya. Yanzu in ba a yin ƙiyasi, sababbin abubuwa da ke faruwa a rayuwa ina za a samu musu hukunci? An gane? Ko ba a gane ba jama'a? Kullun sababbin abubuwa ne suke faruwa, wanda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko sahabbai ko tabi'ai ko tabi'u tabi'ina ba a ma taɓa tunanin irin waɗannan abubuwan su faru ba. Ko gashi yanzu suna faruwa. To yanzu ya za a yi da su wurin ba su hukuncin da ya dace da su a addini? In ka ce sai an nemo musu nassin su, to ba shi. Kyar makawa da kanka ba shi, ba wannan nassin. To ya za ka yi? Eh? Eh? Sai a dai kiyasi. Kenan kaga hankali yana da ranarsa, amma kuma baya iya cin gashin kansa wurin ba da roka ko kuma hukunci a shari'a. An gane jama'a? Fannasu filistidlali, barin karanta mana abin da Malam Usaimin ya faɗa ana. Ya ce su mutane wurin kawo dalili da kafa hujja bil aqli, wurin yin aiki da hankali wurin kawo dalili da kafa hujja, tsarafani wa wasat, an kasu kashi uku. Wasu sun yi nan sun faɗa rami, wasu sun yi nan sun faɗa rami, wasu sun tsaya a tsakiya sun tsira. An gane? Tsarafin ghala, waɗanda suka yi nan su zaƙewa suka yi, suka wuce gona da iri, suka yi guluwi.
Hatta qaddamahu ala sam'i, suke ganin hankali ma yana gaba da nassi. Idan aka kaga ayar Alqur'ani ko ingantaccen hadisi, to nassi, wannan nassi kenan. To shi wannan nassin da ka gani, idan wani ya amfani da hankalin shi, to za a yi aiki da abin da wannan hankalin ya amfani ya zo da shi, ba abin da wancan nassin ya zo da shi ba. Kaga an yi guluwi wurin aiki da hankali ko? Har aka raina nassi. Waɗannan su ne suka yi guluwi, Allah shi kyauta. Ma annal aqla alladhi ya'tamiduna alaihi wa dhalika bin nisbati lil fuqaha'i, ta fuskacin malaman fiqihu, min ashabir ra'ayi, masu aiki da ra'ayi, wal qiyasiyyin, da masu aiki da qiyasi, alladhina ya'tamiduna ala ra'ayi, wanda suke dogaro akan ra'ayi zalla, wa in khalafa nassa, ko da ra'ayin ya saba wa nassi, su ne suka tafi a wannan. Wa fi babil aqaid, a babin aqida, jami'u ahli albid'i ya'tamiduna ala al-aqli wa yad'una as-sam'a. Dukkan yan bid'a suna dogaro ne akan hankali, su yi watsi da nassi na shari'a, alqur'ani ko sunna. Kun yarda da ni a wannan ko ba ku yarda ba? Yan bid'a suna dogaro ne akan hankali, su yi watsi da nassi na shari'a. Ma annal aqla alladhi ya'tamiduna alayhi laysa illa shubuhat, duk da cewa wannan abin da suke ganin wai hankali ne akan shi suka dogara, ba komai ba ne face shubuhohi kawai shine hankalin nasu. Walaysa barahina wala dalalat, ba hujjoji ba ne, a shubuhohi ne kawai. Lakinnahum yanzuruna anna al-aqla yaqtadi kaza fayuthbituna, sai su kalla ce hankali yana ya yadda da wannan, hankali ma ya yadda da wannan, ba wai nassi ba, hankali ya yadda da wannan, sai su tabbatar da shi. Wa yaqtadi nafiya kaza fayanfuna, sai a hankali yana hukunta kore wannan, wannan hankali bai yadda da shi ba. To ko da nassi na shari'a ne ya zo da shi, sai a ce a hankali bai yadda da shi ba. To wai waye zai ma wani birki? Nassi ne zai ma hankali birki ko hankali ne zai ma nassi birki? Eh? Ya ce a ina, ai wannan ya saba ma hankali, dan haka ba za a yi aiki da shi ba aji. Haka dai ga sunan sun cika duniya. Wala yarji'una fi hadha ila sam, a irin wannan ba sa da komawa zuwa ga nassi na alqur'ani ko sunna ingantacciya. Wa min zalika, na daga cikin ire-iren waɗannan 'yan bid'a akwai al-asha'ira, ƙungiyar bid'a ta aqida ta asha'ira. Akwai al-mu'tazila da mu'tazilawa, akwai maturidiyya da makamantansu. Kullu man nafa sifatan athbataha Allahu li nafsihi bi shubhatin aqliyya fa innahu dakhilun fi man yughali fil istidlal bil aqli. Duk wanda kaga yana korewa Allah wata sifa da Allah ya tabbatar wa kansa wannan sifar a alqur'ani ko a hadisi ingantacce, Allah ya tabbatar wa kansa wannan sifar, wani ya zo ya kore sifar saboda wata shubuha kawai da ta faɗo a ƙwaƙwalwarsa, duk wanda kaga yana yin wannan ya shiga cikin faɗin waɗanda suka yi guluwi wurin yarda da hankali a matsayin abin da za a kafa hujja da shi. An gane? Allah ya ce yana magana, wani ya zo ya ce a'a baya magana. Allah ya ce ya yi dariya, wani ya zo ya ce na kare na Allah, wai hankali ya nuna in aka yi dariya mutum ne ke dariya. Yaya za a yi a ce Allah ya yi dariya? Allah ya ce ya daidaito akan al'arshi, mutum ya zo ya ce a hankali ya saba, ya za a yi Allah ya daidaito akan al'arshi?
Bai daidaito akan al'arshi. Eh, wai ya zama jiki kenan. To kai ne da kace ya zama jiki. An gane? Amma ba mai cewa ya daidaito akan al'arshi ba. Kai kuma ka ce a ba jiki ba ne, to kai ne ka ce ba jiki ba ne. Domin kalmar jiki ko ba jiki ba ita ma bid'a ce. In kuma akwai inda ta zo a nassi na Alkur'ani ko sunna a kawo. An gane jama'a? Daga shubuha sai su ce hankali bai yadda da wannan baya, za a yi a ce Allah yana sama, ka yi ma Allah wuri. Allah ya ce yana sama, kai ina ruwanka? Kuma in hankalinka yana da hankali? To wanne ne ya fi kama da hankali? A tabbatarwa Allah abin da ya tabbatar ma kansa yana na cewa yana sama, ko a ce yana ko ina? Yanzu wanne ne kore Allah a ciki? Eh? Wasu sun ce yana ko ina, wasu sun ce kuma ba shi a ko ina. Don an ce yana ko ina, to kamar yaya? Tabbas yana ko ina, amma ji da gani da iliminsa, jakadu da 'yan saƙonsa na mala'iku suna tare da kowa, suna ko'ina, amma Allah da zatinsa yana sama kuma ya daidaitu akan al'arshi. Wannan shine abin da nasi ya tabbatar. Amma sai ce wannan ya saba ma hankali, in ka ce Allah ya daidaitu akan al'arshi, to kana nufin ya zauna kenan kamar yadda mutane suke zama akan kujera. To duk kai wannan bayani, wannan hankalin naka mahaukaci shi ya kawo wannan bayanin, kai kuma kawo kai ka zauna. Allah ya shirye da kai. Ire-iren waɗannan su ne masu gabatar da hankali akan nassi, masu guluwi kenan. Allah shi kyauta. An samu ire-iren su irin su Fakhruddin Ar-Razi, irin su Jarullahi Az-Zamakhshari. Fakhruddin Ar-Razi ya gama amfani da hankalinsa yana yin watsi da nassi. A ƙarshen rayuwarsa ya zo yana cizon yatsa yana nadama, ya ce nihayatu iqdamil uquli iqalu wa ghayatu sa'il alamin dalalu. Nihayatu iqdamil uquli iqalu wa ghayatu sa'il alamin dalalu wa akhiru dunyana adhan wa wabalu falam nastati' min bahthina tula umrina siwa an jama'na fihi qila wa qalu. Yace nihayatu iqdamil uquli iqalu, wallahi ƙarshen mai gabatar da hankali akan nassi shine zai je ya daure kanshi ya kulle kanshi a inda ba zai iya kwancewa ba. Yace wa gayatu sa'il alamin dalalu, ya ce duk abin da muka yi mun gama aikin mu, mun ɗauki tsawon shekaru muna ganin muna yi wa hidima addini hidima, ashe ba abin da muke yi kawai sai tara bata. Yace falam nastafid min bahsi ay menene wa gayatu sa'il alamin dalalu wa akhiru dunyana adhan wa wabalu. Yace ƙarshen duniyar mu mun ga ba komai sai tabewa da asara. Falam nastafid min bahsina tula umrina, tsawon rayuwar mu duk abin da muka yi na bincike da nazari da muke kallon addini ne da ilimi, ba mu amfana da komai ba siwa an jama'na fihi qila wa qalu, banda dai mun je mun tattara kawai an ce ka ce a ciki, amma nasi babu. Ya dawo yana nadama a ƙarshen rayuwarsa. Saboda haka ba a dogaro da hankali 100% A wurin tabbatar da hukunci na shari'a. An gane? Ɓangare na biyu, man ankara li'timada alal aqli bil kulliyya, wanda suka yi inkarin la'akari da hankali a wurin tabbatar da hukunci na shari'a, suka ce ba hankali ma ba ya da gurbi a wurin tabbatar da hukunci na shari'a. Kaga waɗancan gulatu, waɗannan jufatu kenan. Idan waɗancan sun yi guluwi, waɗannan sun yi jafa'i. Allah shi kyauta. Suka ce laysa lil aqli madkhalun fi ithbati ayi hukum aw ayi khabar. Hankali bai da wani mashiga wurin tabbatar da kowane irin hukunci ko kuma kowane irin labari na shari'a. Fa ankarul qiyasa, suka ce ba su yarda da qiyasi ba. Wa hadha mithlu ahli adh-dhahir, kaman 'yan mazhabar zahiriya, mutanen Dawud kenan, Dawudu zahiri. Ankaru nihaiyan, kace ba wani maganan hankali, a tsaya kawai a nasi, in nasi ya ce haka to a nan za a tsaya. Ai akwai inda nasi din ya ce kuma wallahi ba ma zai yi ka tsaya a wurin ba. An gane? Ko ba a gane ba jama'a? Akwai kuma inda nasi din ya ce amma ishara yake maka, kai aiki da hankalinka ka buɗa ka faɗa. Wa qalu, suka ce la yumkinu an narji'a ila al-aqli fi shay'in, suka ce ba zai taɓa yiwuwa mu koma zuwa ga hankali don tabbatar da wani hukunci ko wani labari na addini ba, ko ya yake. Aga waɗannan su ma suna kan ɓata. Wa minan nasi man hum wasat, akwai waɗanda su kuma a tsakiya suke. Raja'u ila al-aqli fi ma la yukhalifu shar, suna komawa zuwa ga hankali cikin abin da bai saba wa nassi na shari'a ba. Li'anna al-aqla idza lam yukhalif ash-shar'a fa inna Allah ta'ala yu'ilu alayhi fi masail kathira. Domin shi hankali idan bai saba wa shari'a ba, to Allah madaukakin sarki yakan mayar da bayi zuwa gare shi a mas'aloli da yawa. Misal, kamar misalin Allah ya ce atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab, sai ce me? Afala taqilun. Ku yi aiki da hankalinku mana. Za ku umarci mutane da kyawawan ayyuka, amma ku manta da kawunanku, bayan ga littafi kuna karantawa, ina hankalinku ya tafi? Ku yi aiki da hankali mana, abinda kuke ɗora mutane na aiki mai kyau da nagarta kuma ku kasance a kan shi. Wa mithlu hadhihi al-aya, da irin abin da Allah ya saukar a wannan ayar da muke tafsirin ta a yanzu, yace wa ma unzilatit tawratu wal injilu illa min ba'dihi, sai Allah ya ce me? Afala taqilun. Ba ku hankalta ku dawo ku gane ba? Sannan Allah ya kafa hujja da yadda zai raya matattu mutane idan sun mutu. Ya buga misalin yadda yake raya ƙasa bayan ta mutu, ta bushe, ta ƙeƙashe. Yanzu wannan hankali ne zai gane shi ko ba hankali ba ne? Eh? Wani abu ne na hankali aka buga maka shi a abin da kake iya ji ka gani ka gane. Duk wanda yake da gona ya je yau ya ga yadda gonar take. A raye take ko a mace? Eh? To ka bari Allah ya saukar da ruwa, ruwa ya zauna, ka je wurin ka gani ya ƙasar take. Eh? Na'am? Ta rayu, Allah ya raya ta. Allah ya buga misali da wannan abin da muke iya ji mu gani, don ya tabbatar mana abin da ba za mu iya ji mu gani ɗin nan ba na gaibi ne, raya matattu bayan sun mutu akwai shi. Amma da me za mu gane wannan? Eh? Da hankali. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Yadda al'amari yake dai a cikin wannan ayar, Allah ya nuna mana cewa hankali To ko shakka babu shi ma wani dalili ne na shari'a, walakin bi sharti Allah yukhalifa shar. Sharadin shine kada hankalin ya saba wa shari'a. Idan hankali ya saba wa shari'a, to hankalin ya zama mahaukaci, sai a kai shi wurin mai magani. An gane jama'a? Fa in khalafa shar'a fal asahu an naqula innahu laysa bi aql. Idan ya saba wa shari'a, to abin da yafi inganci, yafi dacewa shine mu ce wancan ba hankali ba ne, hauka ne. Li'anna sahih al-manquli la yu'aridu sarih al-ma'quli abadan. Dukkan wani nassi na shari'a ingantacce to baya taba saba wa hankali wanda yake bayyananne saisaitacce. Idan kaga an ci karo, to akwai ɗaya da aka samu matsala, ko dai nassin bai inganta ba, ko kuma hankalin ne mahaukaci. An gane jama'a? Lakin idza dhanna anna al-aqla yukhalifuhu fa imma an takuna la mukhalafa wa imma an yakuna as-sam'u ghayra thabit. Idan har kaga ga nassi ga hankali, kake ganin hankalin ya saba wa nassin, ko dai ya zama nassin ya tabbata, shi hankalin ne bai da hankali, ko kuma ba ma wannan sabawan, kai ne kaga kamar akwai sabawa, ko kuma a wancan nassi din shine bai tabbata ba, bai inganta ba a hadisi, ko kuma baka fahimci nassin na alqur'ani ba, fassarar da ka bashi ba haka fassarar take. An gane ko jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta biyar, lallai at-taura da injila, wannan ayar sun tabbatar mana cewa at-taura littafi ne da Allah ya saukar. Wannan ayar ta tabbatar mana cewa injila ma littafi ne da Allah ya saukar. Domin Allah ya ce wa ma unzilatit tauratu wal injilu, ashe an saukar da at-taura da injilan, to waye mai saukarwan? Allah shine mai saukarwan, kuma shi ya saukar da su. Duk da cewa an gurɓata su, an yi ƙare-ƙare da rage-rage, amma asalin littafin at-taura littafin Allah ne da Allah ya saukar. Asalin littafin injila littafin Allah ne da Allah ya saukar. An gane jama'a? Amma saukan alkur'ani mai girma, waɗancan duka sun zama out of date, outdated. An gane jama'a? Lokacinsu ya wuce, yanzu lokaci ne na alkur'ani mai girma. Abinda alkur'ani ya tabbatar a matsayin addini shari'a shine addini shari'a. Duk abinda alkur'ani ya kore, ya ce ba addini ba ne, ba shari'a ba ne, ko da akwai shi a taura ko a injila, to ya gama aiki, ya tashi. Be in a lokacinsu yana a matsayin addini, yanzu ba addini ba ne. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta shida, a wannan ayar akwai dalilin da ke nuna mana ɗaukakar Allah. Allah madaukakin sarki ne, ɗaukakan matsayi da kuma ɗaukakan zati, yana sama. A ina za ku fito min da wannan fa'idar a ayar? Allah ya ce wa ma unzilatit tauratu wal injilu, ba a saukar da attaura da injila ba. Daga ina ake saukarwa? Wa yake saukarwa? Ya nuna Allah yana ina? Yana sama. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya dacar da mu. Fa'ida ta bakwai, kun ga a nan a fakaice Allah ya kira banu Isra'ila wawaye, ya ce afala taqilun, wato kai wani irin sauna ne ba ka dawo ka zama mutum mai hankali ba? An gane jama'a? Allah shi kyauta. Me yasa aka kira su haka? Saboda sun kawo abin da ya saba ma hankali. Waɗannan sun ce Annabi Ibrahim akan addinin su yake, waɗannan sun ce Annabi Ibrahim akan addinin su yake. Allah ya ce to da addinin ku ku Yahudu da addinin ku ku Nasara duka an saukar da su ne ma ba a saukar da su ba sai bayan mutuwan Annabi Ibrahim da tsawon lokaci. Ya za a iya zamshi akan addinin ku yake? Ba ku da hankali ne? Ina hankalinku ya tafi kuka tsaya kuke irin wannan hukuncin? Na? Eh, ai za mu zo a gaba. Tana cikin ayoyinmu na gaba da za mu zo a kansu. An gane jama'a? Amma yanzu mu karkare wannan a fahimce ta.
Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta takwas, mun ga yadda Allah ya jinjina wa hankali, don haka hankali ba abin ai wasa da shi ba ne. Duk abin da zai taɓa hankali ya gusar da shi a kiyaye shi. Don Allah ya ce, afala ta'qilun, ba kwa zan masu hankali ba? Allah da kanshi ya ce ba za ka yi hankalta ba, kai ka san cewa wasa da hankali ganganci ne. An gane ko jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Waɗannan su ne fa'idoji guda takwas da Malam Usaimin ya fitar a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, aya ta 65 ko a suratu Ali Imran, kuma akan ta za mu kwana insha Allah. Idan Allah madaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe da rai da lafiya, don Allah da sai mu tashi daga kan aya ta 66. Abinda muka karanta ya zama daidai, to Allah ya tara mu mu duka aladan wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe kuma Allah ya yafe mu, ya nuna mun daidai ɗin a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon in gyara. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Umarul Faruq.